Mustapha Z1 TV, duniyar nishaɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ji nake ina ma duniyar nan za ta tashi.
Lafiya kuwa? To menene ya faru?
Idan na tuna halin da al'umma ta suke ciki.
Gaskiya ne, Allah ya ma albarka.
Wannan abin da yake damu.
Ya kake ji idan ka tuna mummunan halin da al'umma suke ciki?
Kamar na roƙi Allah ya ɗauki raina.
Ana kashe mutum aƙalla 50 a kowace rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ya kaji wannan bala'in da Ibrahim Bello Yobe, kai ma na san al'amarin nan yana damun ka.
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Kamata a ɗau mataki.
Gaskiya ne, Allah ya ma albarka.
Sannan sai mu ƙara da addu'a ba.
Ita ma tana ɗaya daga cikin.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Wallahi ji nake kaman in rataye kai na.
A'udhu billah. A'udhu.
Na'am.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ina ma al'umma su ki fitowa ranar zaɓe.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
To a bisa wani dalili ake ta yin wannan kisan?
Babu wani ƙwaƙwaran dalili saboda talaka ne.
Shin kuna ganin idan tafiya ta yi tafiya ba za su siyar da ƙasar nan ba kuwa?
Hakan ba zai taɓa faruwa.
Kawai rataye kai na zan yi.
Kar kai haka.
To yanzu me makomar al'ummar mu?
Sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Ya Allah, ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka damƙa ƙasar mu a hannun waɗanda suke jin tausayin mu.
Ba zama lahiya, masifa ta ishe mu ta duniya.
An kona mana dukiyoyinmu, an kona mana rigagenmu, ga jama'a ma an kashe.
Shanu an karɓe, rayuwa an karɓe, to ya za a yi da matsala?